Ɗan ta'adda shine mutumin da yake tada zaune tsaye, mutane suna zaune lafiya sai ya taso da abin da zai tashi fitina, ko dai amfani da harshensa wajen faɗin wasu kalamai wanda za su tada hankalin al'umma, ko kuma ya amfani da hannunsa ko ta gaba ta jikinsa wajen tsokalo mutane, ko dai ya sa hannu kai tsaye, ko kuma ya amfani da wani makami, ko dai bindiga ko wuka ko wani ice wajen ya zub da jinin wani dan ya taso hankalin al'umma yaƙi ya kaure a tsakanin mutane. Inda za mu farlanta cewa akwai wani mutum mai da'awar musulunci wanda zai je tsakiyar taron Kiristoci a coci ko wani guri dai da Kiristoci su suka fi yawa kamar a kudancin Najeriya, ko kuma ya tafi ƙasar Amurka, Ingila, inda dai mafi yawan mutanen gurin Kiristoci ne ba musulmai ba. Ya ɗaga hannayensa biyu ya zagi Annabi Isa. Sai mutane suka cincirundo suka kashe wannan mutumin. Ta dalilin haka sai ɓarna fitina ta tashi tsakanin al'ummar musulmai da Kiristoci. Waye hakikanin ɗan ta'adda tsakanin waɗanda suka kashe wannan musulmi da ya zagi Annabi Isa da kuma shi wanda ya fara yin zagi? Babu shakka wanda ya fara tado fitina shine farkon ɗan ta'adda. Domin kuwa abu ne sananne, duk mutumin da ka zagi addininsa, ka zagi abin da yake girmamawa, zai iya fasata, hankalinsa zai iya tashi ya kasa jurewa, ƙarshe ya aikata maka abin da zai iya bayuwa ga wato ko wani abu ya biyo baya na yaƙi tsakanin al'umma. Kaga kenan duk mutumin da ya san cewa wani furici da zai yi ko wani abu da zai aikata zai iya tashin hankalin wasu mutane su kashe shi, hakan na kuma iya kaiwa ga yaƙi ya kullu ko fitina ta tashi, babu shakka wannan mutumin shine hakikanin ɗan ta'adda. Batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan duniyar ba bakon abu ba ne. Tun daga ranar da Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo shi domin ya tsamar da al'umma daga cikin duhun jahilci, ya fitar da su daga duhun kafirci zuwa ga hasken musulunci, ya nuna musu shari'a. A daidai lokacin da mutane suke maguzanci, suna yaƙar juna ba tare da wani dalili kwakwara ba, suna zub da jina ne, mai ƙarfi yana danne mara ƙarfi, suna ɗaukar zina a matsayin ado, mutum ɗaya yana iya auren mata 20, 30, 40 ba tare da wata iyaka ba. A daidai lokacin da mutane ke auren matayen babansu, a daidai lokacin da wani gari zai faɗa wani gari ya kashe mutane, ya kame mataye, ya kwashe dukiya ba tare da wata manufa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya hana. Ya ce duk wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya cirewa wani hannu a cire masa, wanda ya kwakwalewa wani ido a kwakwale masa, duk wanda ya kaza ga hukuncinsa, duk wanda ya kaza ga hukuncinsa. Kaga kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine farkon wanda ya fara faɗa da ayyukan ta'addanci. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya. Addinin musulunci bai yarda da zubda jinin wani ba da haƙƙi ba.
To ka ji hukuncin wanda ya kashe musulmi suna sallah a masallaci ya sa musu bom. Ana ganewa? Wanda ya tadda bayin Allah a kasuwa ya sa musu bom. Wanda ya tadda mutane akan hanya ya sa musu bom. Wanda ya harbi kan uwa menene mai uwa da wabi ya kashe mutane, Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammida, duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce fajaza'uhu jahannam, masaukin shi na farko wutan jahannama. Kar kai tsammanin zai samu sauƙi, Allah ce khalidan fiha, nan zai dawwama, wa ghadiballahu alaihi.
To amma duk da irin wannan son zaman lafiya na addinin musulunci da irin waɗannan ƙa'idoji waɗanda suka kiyaye haƙƙi na kowane ɗan adam, musulmi ne ba musulmi ba ne, wasu daga cikin waɗanda ba musulmai ba ba sa son zaman lafiya da'ima. Ba su da wani hadafi sama da su faɗi wani abu mara kyau game da addinin musulunci wanda zai fusatar da al'ummar musulmi. Idan musulmai suka yi magana a ci a kansu a ce musu 'yan ta'adda. Kaga kenan a dake ka a ce za a hana ka kuka? Ba za mu taɓa manta da wata mata a jihar Kano a unguwar Kofar Wambai wacce ta fito ta ɓatanci ga fiyayyen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. A daidai lokacin wasu fusatattun muminai daga cikin matasa suka tashi suka kawar da ita daga ban ƙasa. A yau muke samun wani rahoto da dumi sa cewa wata 'yar ta'adda daga cikin Kiristoci ta fito ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a wata kwaleji daga cikin makarantun jihar Sokoto. Sai dai muminai daga cikin matasa sun tashi take a nan suka kama wannan baiwar Allah suka ƙone ta da ranta. Na samu bidiyon yanda aka yi gangami wajen ƙone wannan baiwar Allah, amma kuma sai dai saboda munin sa da kuma yanda ya saba dokar YouTube ba zan samu damar saka muku wannan bidiyon, hatta hotonsa ba zan samu damar ainihin wato ku saka muku shi ba. Wannan abu ya fara haifar da kace na ce, musamman bayan wata takarda da ta fito daga fadar mai martaba sarkin musulmi cewa masarautar ta sarkin musulmi tana Allah wadai da wannan abu da aka aikata, tana mai kira da jami'an tsaro su gaggauta ɗaukar matakin da ya dace domin kawo zaman lafiya tare da kiran al'umma da su kwantar da hankulansu. Mutane tuni sun fara sukar ita kanta fadar mai martaba game da fitar da wannan takarda wacce take nuni da Allah wadansu, yayin da wasu kuma ba su soki wannan batu ba, suna ganin cewa kawai wani nau'i ne na siyasa, duba da kasancewar ana tafiya ne a tsari na demokuraɗiyya, idan an fika ƙarfi dole kai amfani da salon da zaka iya wanke kanka. Tun a baya dai Sheikh Bello Yabo ya riga ya bayyana cewa in aka yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a jiran hukuma, babu shakka duk wanda ya haka za a zartar masa da hukuncin kisa ne kai tsaye, kamar yadda da yawa daga cikin malamai na addini a littattafai suka ainihin wato ko bayyana hakan, musamman idan hukumar ba za ta iya kashe wannan wanda ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Ai ba Sakkwato ake irin wannan shiga taka ba. Mu kashewa muka yi. Mu akan manzon Allah iya kan mu kashe. Don haka du ba Kano bace, Kano 'yan kasuwa ne. Shi yasa kaga an ce ma manzon Allah dan luwadi an tsaya ana jayayya, an ce ma manzon Allah kwarto an tsaya ana mu na kashewa muka yi. Wallahi kwadda ma manzon Allah mu iya kamar shi mu kashe. Allah ya gafarta mu wani yaro naga.
Haka shi ma Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi kira ga gwamnati da ta riƙa zartar da hukunci akan waɗanda suke batanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin kuwa mu al'ummar musulmai ba za mu lamunci irin wannan batanci ga fiyayyen halitta zababbe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa ba.
Ne dan kaɗan. Illa dai mu kullun saƙon mu ɗan gajere ne. Wallahi abin da muke faɗi, in dai gwamnati ba ta ɗauki mataki akan yadda ake taɓa mutuncin annabi ba, wallahi ƙasar nan za ta narke. Za a wayi gari ƙasar nan ta yamutse. Matasa suna jin maganar iyayensu ana cewa su bari. Ba a wasa da Annabi Muhammad, ba a wasa da addinin musulunci, ba ruwanmu da zagin addinin wasu, domin mu Allah ya hana mu. Amma fa in mutum ya ce sai ya taɓa addinin mu, akwai lokacin da ba za mu saurari kowa ba, ba wanda za mu saurara. Magana ce kawai ta kowa ran shi ya ɓaci, yadda mu ma namu ya ɓaci. Amma har yanzu muna ganin cewa kuna da haƙƙin mu gaya muku cewa gwamnati ku ɗauki mataki akan cin mutuncin annabi. Gwamnati ku ɗauki mataki akan cin mutuncin annabi. Gwamnati ku ɗauki mataki akan cin mutuncin annabi. Idan ba haka ba, ku gwamnatin za mu gusar da ku da ƙarfin Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hakika malam yayi gaskiya, domin kuwa zagi ko batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsokanar al'ummar musulmai ne. Muna haƙuri, abin da ya faru a ƙasar Faransa na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ga irin fitinar da ya haifar. To dan me wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutane a ƙasar mu Najeriya da sauran guraren da musulmai su suka fi yawa, wani Kirista zai yi wannan kuma a ce ya sha? Ba shakka wajibi ne hukuma ta riƙa hukunta irin wannan. Ko da ba a duba manufa ta addini ba, sai a duba manufa ta dokar ƙasa. Dokar ƙasa tana kira da a zauna lafiya tsakanin waɗannan addinai, musulunci, kiristanci da ma addinin da ba na musulunci ba. Duk ko wanda zai tashi ya zagi addinin wani, ya ci mutuncin wani, ya cancanci a hukunta shi a tsari na dokar ƙasa, domin kuwa hakan barazana ne ga zaman lafiyar al'umma. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma game da batun Allah wadai da wancan sanarwa da aka samu daga fadar sarki cewa ainihin wato ko an yi Allah wadai da wannan abu, duk da wasu suna ganin rashin kyautawar hakan, na'am rashin kyautawa ne a zahiri, to amma ma iya alakanta abin da larura da yadda tsarin yake tafiya a halin da ake ciki a yanzu. Allah subhanahu wataala tuni ya gaya mana yanayin da mutum ya furta kafirci yake yarda. Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani mai girma na cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. Allah yana cewa man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya kafircewa Allah bayan ya yi imani, sai Allah ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma banda wanda ainihin wato ko aka tirsasa shi alhalin zuciyarsa tana cike da imani, walakin sai dai wanda ake nufi man sharaha bil kufri sadran, wanda kirjinsa ya cika da kafirci, kirjinsa ya buɗe da kafirci, Allah ya ce fa alaihim ghadabun min Allah, waɗannan suna da fushi daga Allah, walahum azabun azim, kuma suna da azaba babba. Kaga kenan duk wanda aka tirsasa ya furta kalmar kafirci, wannan ba a cewa ya yarda. Hakan ce ta sa lokacin da wasu daga cikin sahabbai aka riƙa gana musu azaba, daga cikin su akwai Khabbab ibn al-Arat, wanda ba a gushe da shi ba ana gana masa azaba har sai da aka sa ya zagi Allah, ya batanci ga manzon Allah, ya yabi gumaka. Yazo yana mai kuka, hankalinsa a tashe, yana ga annabi labarin abin da aka yi masa. Manzo sallallahu alaihi wasallam wannan aya ta sauka cewa wanda aka tirsasa ba shi da laifi. Sai manzon Allah ya nuna masa cewa ko gobe suka kama ka suna ma azaba, suka nemi ka furta abin da ka furta, ka furta. Kaga kenan darura tana iya sa musulmi ya furta wata kalma wacce ta kafirci ce, ko ta kalma da ta saba shari'a, ko kuma hakikanin ta munafici ne, amma a zuciyarsa ba wannan yake nufi ba, wani makami na darura ne yasa. To idan muka duba tsarin da ake ciki a yanzu, ma iya cewa sarkin musulmi ko da wani bai tirsasa masa kai tsaye ba, to amma ta bayan gida an tirsasa, za a iya tirsasa shi ya furta wannan kalmar. Don haka sarkin musulmi a gani na wannan wani nau'i ne na tirsasa, amma ba ta kai tsaye ba, ba wani ba ne zai ce je ka faɗa. Amma yadda tsarin mulkin Najeriya yake tafiya da irin yadda ake jiran musulmi wani abu ya faru, yana mai tabbatar muku Faɗin shi ne zai fifi masa sauƙi sama da ya shiru, ko sai a ce ya goyi bayan abin. Allah kaɗai san irin watakila tuggun da za a kullo ko ta fitina da za a kullo ta dalilin haka. Akwai dai abubuwa waɗanda ta iya ta dalilin su ya sa ya fito ya faɗi wannan magana. Akwai abubuwa da yawa da ba za su faɗi ba a halin da ake ciki a ƙasar mu Najeriya. Amma idan muka duba abin ta fuskar ƙarfin imani da tsoron Allah da girma manzo sallallahu alaihi wasallam, wani zai ga cewa tunda waɗannan suka yi shahada, suka kashe wannan mace da ta yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yadda su rasa rai, bai zai hana shugaba shi ma ya ainihin wato ko ƙin Allah wadai da wannan abu, ko ya fito ya nuna ma ya goyi baya shi ma ko da za a kashe shi. To abin da za mu ce, yanayin da ake tafiya a matsayinsa na shugaba, duk da ke na sha gaya muku cewa ba shugabanci ne hakika irin na addinin musulunci, a wani shugabanci ne kawai dai da ya shafa musulunci, amma bai cika sharuɗan imara islamiyya ba. Sai dai kuma tunda al'ummar musulman Najeriya sun jagorantar da shi a matsayin shugaba, babu shakka ba zai kuɓuta ba daga ainihin wato ko makircin wasu mutane waɗanda in ya kuskure wani abu wataƙila ta dalilin haka ba shi kaɗai ba, wasu da yawa daga cikin al'ummar musulmai ma suna iya faɗa matsala. Almuhim, ya kamata mutane su gane bambanci tsakanin wato ko gama garin mutane da wanda yake shugaba ne. Dole ne shugaba yana da wata tuhuma wacce babu akan waninsa, yana da wata kulawa da sa ido a kansa ta musamman har daga ƙasashen waje da wasu abubuwa sama da waninsa. Ta iya waɗannan da suka yi wannan ba ma za a kula su ba, za a biyo ta manyan su ne a ce su yi hukunci, in ba haka ba tom Allah dai Ubangiji ya kyauta. Saboda haka nake ganin bai kamata a zafafa akan abin da shi sarki ya faɗa ba. Na yi imani bayan da za a yi musulmi ya Allah wadai da wannan har zuciyarsa, sai dai kawai a harshe domin ya kuɓuta daga tuhuma. Wallahu ta'ala a'lam. To amma game da zartar da hukunci akan irin waɗannan mutane, wani ya zagi annabi, ya batanci, mutane kawai su kama shi su kashe ba tare da hukuma ta yi ba. Da jimawa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a gabana ina zaune a gabansa a wani karatu da ya gabatar ya taɓa faɗin cewa duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a caka masa wuƙa a murza, in ya so idan hukuma ta kama shi mu dukan al'ummar musulmi in ba mu ɗau mataki ba duka ban yi laifi. Wannan shekaru da dama. To amma daga baya na ji malam ya canza fatawa bayan an kashe waccan ta ƙofar Wambai, inda malam ya magana akan cewa ainihin bai dace matasa su ɗauki doka a hannu ba, haƙƙi ne na ainihin hukuma. To sai dai hukuma kuma ga yadda take yin abin ta, wala Allah fatawar malam ta canja ne saboda wasu dalilai da suka bayyana a gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin maƙiya addinin musulunci. Ya Allah ka kare mu daga sharrin waɗanda suke so su tada fitina dan su haddasa fitinar yaƙin addini ko yaƙin kabilanci a cikin mu. Domin ina mai tabbatar muku kaf masu ɓatanci ga annabi manufarsu kenan, a kashe wanda ya kashe, fitina ta kullu, a tada fitina a zo ta kashe musulmai. Ta iya wannan yana cikin dalilan da suka sa shi malam ya fatawa daga bisani kada a ɗauki doka a hannu, saboda a tsinin mashi muke tuggun da ake kullawa duk tsokala ce ake wa musulmai, dan an san ba makamai ne da mu ba, daga abubuwa sun faru fitina ta kullu shikenan a tabin mu ana kashewa. Allah Ubangiji ya kyauta in mana maganin abin da yafi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.